Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta ƙi zaman aure kashi na 12. Ya jikin naki? Me yake damunki? Ta sake ɗaga kai ta dube shi. Kana da buƙatar wani abun ne? Ya saka hannu a aljihu ya ciro wallet ɗinsa, ya cire ATM ɗinsa ya aje mata a hannun kujera. Gashi, idan kina buƙatar wani abu ki siya. Idan kuma kina buƙatar ganin likita ki je ki gan shi. 5885 shine pin ɗin. Yana ɗauke hannunsa daga aje ATM ɗin ta miƙe tsaye. Ba na buƙatar komai daga gare ka. Ina da rufin asirin da zai wadace ni na yi ma kaina komai. Sai da safe. Ta bar shi a gurin a tsaye ta nufi sama. Binta ya da kallo har sai da ta haye sama. Sannan ya zauna inda ta tashi. Ya ja hular kansa baya, ya kai hannunsa yana murza gaban goshinsa wanda ke masa ciwo. Ya rufe ido. Yusra. Tana shiga ɗakinta ta mai da ƙofar ta rufe. Ta zauna a bakin gado hawaye suka sako mata. Ba burinta ba ne ta faɗa mijinta baƙar magana. Ba burinta ba ne yin zaman auren da babu farin ciki a cikinsa. Amma tsananin ƙiyayya da take yi wa Karim ya hana ta mallaka masa ruhinta. Dama ita zuciyarta ta san ba zai taɓa samunta ba, domin ba ta taɓa jin wani abu a kansa ba, duk tsawon lokacin da suka ɗauka tare. Tana ƙone zuciyarta ne kawai tana azabtar da kanta. Karim yana da kyau da cikar kamala, gashi da kuɗi, ya shahara a cikin sa'anninsa masu irin aikinsa. Amma babu dalilin da ya kai ya sa ta so Karim, domin ba shi take so ba tun farko. Aure ne da matar da ta riƙe ta a matsayin uwa ta haɗa a lokacin da ba za ta iya ce mata a'a ba. Har zuwa yaushe zaki ta zama a cikin wannan yanayin? Sai yaushe zaki tafi momi? Mutuwar ki kaɗai nake jira, ko kuma ta Karim. Na yi ta kaba, na wanke wannan baƙin cikin. Ba na fatan mutuwa da aurensa, saboda ba na son na tashi tare da shi gobe kiyama. Wataƙila dai ba zan iya cin wannan jarabawa ba. Ƙiyayya da ke ganin kamar za ta iya zama soyayya, ba za ta zama momi. Ta ma ƙara rura wuta da za ta iya haɗa ƙasashen da ke cikin zuciyoyi yaƙi. Magana take da kanta, zuciyarta na mata zafi. Abu ne da ta riga ta sani har abada ba za ta taɓa son Karim ba. Ba kuma don bai kai a so shi ba, ba don yana mata wani abun ba, sai don bata taɓa jin tana ƙaunarsa ba tun farko. Shi yasa kullum take jin kamar a kurkuku take a gidansa. A hankali ta kwanta a kan gadon, tana kallon gefen ɗakinta tana nazarin rayuwa. Nur. A wahala na wuni a rana, daga mama har yaya Nabil babu wanda ya sake bin ta kaina. Hana ce kawai ta taimaka min ta kwashe aman da nai bayan da ta dawo daga makaranta. Yana jin lokacin da mama take mata faɗa, wai da ta bari na kwashe kayana, ta ya za ta kwashe min amai? Ai shagwaɓa na ake, shi yasa nake son lalacewa. Wani abu da mama bata saba yi min ba shi ta min a yau, wato horo da yunwa. Ta hana ni abincin rana da na dare. Ko da wata safiyar ta waye, jikina harawa yake, domin na saba ci ba ɗan kaɗan ba, gashi kuma na wuni na kwana ban ci ba. Bayan Hana ta wuce makaranta na fito waje, ina jin jikina kamar ba nawa ba. Na nufi tukunyar ɗumame, na buɗe na duba babu komai a ciki. Sai na lashe tukunya, na dawo ɗakinmu na zauna, yana jin rashin kyauta abin da na aikata tun farko. Da sannan na sabarwa kaina da zaman ɗaki, ba na sha'awar fita ko ina, don a wancan ranar da Zafir ya min huɗu ba. Kwana 4 na shafe balle ka koda ƙofar gidanmu ba. Kullum kuma ina sauraron yaron da zai shigo ya ce Zafir yana sallama da Nur, amma shiru. A ranar da aka cika kwana 5 ne, mutumin da yau baba alkawarin siya masa gida ya zo. Aka yi maganar gidan da wani abokin baba a matsayin shi ne mai gidan. Aka yi wa gidan kuɗi miliyan 3 da 'yan kai. A take ya biya kuɗin. Duk abin da suke ina ji domin ina cikin ɗakin mu kwance. Ba motsa ba har sai da abokin baba ya fita tare da shaidun da suka yi shaidar gidan da aka siyar wa baba. Karim ɗin da abokinsa suka buƙaci ganina, sannan na saka hijabi na na fito. Ban kalli kowa ba, na zauna na nutsu sosai kamar ba ni ba, domin ni kaina na san na canza. Nur, Karim ya kira sunana, sai na ɗaga kai na kalle shi, shi ma ya yi rama kamar dai ni. Murmushi ya sakar min yana tambayar ya jikina. A madadin na mayar masa da murmushin, sai hawaye suka ciko idona ba tare da dalili ba. Na yi ta yunƙurin ƙirƙiro murmushi na kasa. Wa ya cire miki bandejin? Ni na cire, na amsa ina mai da kaina ƙasa. Kina shan maganin ki dai ko? Na ɗaga masa kai, domin ba na son dogon zance.
Ni yanzu babu wadda na fi buƙatar gani kamar Zafir. Ban san me ya hana shi zuwa ba kusan sati ɗaya yau. Gashi yaya ba shiri yake da ni ba, balle na alwayarsa na kira shi na ji ko lafiya. Ko dai wani abin aka yi mata baba, na ga ta canza. Kamar ba ita ba, kuma ta yi rama. Baba ya juyo ya kalle ni yana dariya. Ba abin da aka mata, mu kanmu muna mamakin yadda ta zama haka. Abokin Karim ɗin da ya siya baba gida ya dube ni. Duk lokacin da na faɗa maka wani abu akan yarinyar nan, ba ka yadda ai. She's very simple and easy going. Cikin ƙanƙanin lokaci za ta iya canzawa dama. Karim ɗin ya yi kamar bai ji shi ba. Ya ci gaba da magana da baba da ke ta zuba godiya kamin ya miƙo min wayarsa. Duba ki gani, irin wannan maganin ne da na rubuta miki kike sha? Na karɓi wayar, a madadin hoton magani ko sunansa, wani rubutu ne na gani zuba a sikirin ɗin wayar da Karim ya miƙo min. Me ya faru, Nur? Why the sad face? I miss the old you. In dai damuwarki akan Zafir ne, za mu taimaka masa. Idan kuma akwai wata matsala bayan ita, rubuta min yanzu. Na ɗago na dube shi, sai na ga daga shiyar abokinsa idansa suna kaina. Na girgiza masa kai. Ba shi ba ne. Amma dai babu wata matsala ko? Na ɗaga mishi kai. Babu. Na yi murmushi, don furucinsa na cewar za su taimaka Zafir ya faranta min rai fiye da sayan gidan baba da suka yi bisa ƙarya. Ya miƙo hannu ya karɓo wayar ya saka a aljihu. Ne kuma na juya na kalli mama da ita ma ta fito don yin godiyar siya mana gida da suka yi. Ba komai mama, a dai ci gaba da haƙuri da Nur da halinta, wata rana sai labari. Gashi dai yanzu ta janyo muku alheri, cewar Hafiz abokin Karim. Sai baba ya fashe da kuka kamar gaske. Haka ne, haka ne, Allah dai ya saka muku da alkhairi, ita kuma Allah ya ƙara mata hankali ya kawo mata miji na gari. Amin, suka amsa. Ni da Karim muna kallon juna ƙasa-ƙasa, kamar waɗanda suka ƙulla wani munafurci. Wataƙila babaji yake kamar ba su fahimci zaren addu'a ba, wataƙila kuma sanadi ne da ni ma zan ji halin da ake ciki game da Zafir. Domin tsinkayo baba muka yana faɗin abin da ban san an yi ba, kuma wani bai faɗa min halin da ake ciki ba. Shi wancan ya ce bai shirya ba, wai ba shi da hali yanzu. Ya turo ‘yan uwansa sun zo kwana 3 da suka wuce da daddare, yana neman a ɗaga nan da shekara 2 ko 1.5. Shi ma kuma ya zo da kansa, amma ni na faɗa musu ba zan iya ba, domin so nake na aurar da Nur na huta. Ba karatu take ba, kuma ba wani aiki take tare mana ba, balle a ce za a ɗaga rana har lokacin. Ya mace da ta tasa aikinta ɗakin miji, balle kuma irin Nur, ƙara ma na aurar da ita tun wuri na hutawa raina. Na kalli baba da sauri, hawayen da ban san yaushe suka taru a idanuna ba suka zubo min. Sai dai wani kyauta da daɗi, sai na kasa cewa uffan ba kamar da ba. Wataƙila da zan iya daka tsalle na rantsewa baba, na kunyata shi a gaban kowaye, na ce Zafir nake so, domin shi ne zaɓin raina. Amma a yau sai na kasa furta ko da kalma ɗaya ne. Baba, Nur tana son saurayin nan nata, kuma shi ma yana son ta. Bai kamata ka shiga tsakaninsu ba. Da dai za ka duba ka ba su damar zai fi, inda aka fito bai fi inda za a je ba. Karim ya faɗa, sai na jiyo ina kallonsa da kamar damuwa a fuskarsa. Ba wai ba na son ta aure shi ba ne. Samarin nan na yanzu ne sai a hankali. Ni har na fi son Nur ta aure mai mata ma, sun fi riƙon aure. Kuma ita Nur ai ba wani so ta sani ba, ita dai ba ta ga shirmanta. Mu lokacin da muna yara ai ba wani soyayya muka sani ba. Sai dai kawai a ce maka ga matarka, kuma ku zama auren ku lafiya lau. Zamani ne ya lalace har aka san wani lobi-lobi. Kuma ita Nur ai dai kawai ai sha'ani. Baba ne yake magana ya ƙarasa da dariya, irin wanda yake nuni da Nur bata san abin da take ba. Abokin Karima ce gaskiya, kuma an ce abin da babba ya hango yaro ko ya hau tsauni ba zai hango shi ba. To Allah ya sa dai hakan ne fa alkhairi. Kuma kana da gaskiya fa baba, idan yarinya ba ta yi karatu ba, babu inda ya fi dacewa da ita irin gidan aure. Ko da ma tana karatun, balle kuma irin Nur, cikin ƙanƙanin lokaci za ta fara son wani ma. Shi ma dai kallonsa na yi, wataƙila ya manta da ina zaune a gurin yake wannan zance. Kamar Karim ya san abin da yake zuciyata, sai ya dubi abokina sai ce Hafiz, dan Allah kar ku zuga baba ya aura Nur wanda ba shi take so ba. Ba ku san komai game da auren wanda ba ka so kuma ba ta son ka ba. Idan ba za ka lurar ba, to kar ka lalata. Mama ta tashi ta shige ɗakinta, ni kuma na miƙe tsaye ina jin baba na faɗan, a'a gaskiya fa ya faɗa, babu wata ziga. Nur ai tana da sauƙin kai sosai. Kowa ya same ta ya samu mata ba don tana ‘yata ba, sai dai a ce ba ta jin magana, amma tana da saurin sabo sosai. Daga haka ban sake jiyo me suke tattaunawa ba, har suka ci suka siɗe suka fita, ban san an yi ba.
Domin hankali na karkata a gurin Zafir, yana hararo dalilinsa na rashin zuwa. Allah kaɗai san me baba ya ce masa ko ‘'yan uwansa. Amma me yasa mama bata faɗa min halin da ake ciki ba? Shin bani da haƙƙin sani ne? Ko ita ma ɗin bata sani ba? Ko kuma saboda sun mai da ni wawuya mara hankali da tunani ne? Dan da na yi alaula azahar ban sake fita ɗakin ba har aka yi isha da ita na yi sallah. Abinci ma da mama ta kira ta ce na zo na ɗauka na dare, sai na kasa fita. Na ji kamar bana buƙatar abincin. Misalin ƙarfe 9 da 'yan mintuna yaro ya sallama ya ce Zafir yana sallama da Nur. Kamar ina jira, na tashi da sauri, dama akwai hijab a jikina, na fito waje, na saka takalmi na zan nufi ƙofar. Sai baba da ke gida yana sauraron rediyo ya ce, ina zaki? Na yi shiru, na rasa me zan ce, domin na san ya san dalilin fitata a yanzu. Na faɗa masa zan miki miji tunda shi bai shirya ba. Na san halin wasu yaran 'yan iskan unguwa, sai su nemi lalata yarinya ma in suka ga ba za su same ta ba. Gashi ke ba wayo ba balle in ce. Mama da ke zaune gefensa ta ce, haba mala, ai ko da ka faɗa masa ka bai kamata ka hana ta fita ba. Baka san me zo da shi ba, ko baka san abin da Allah zai yi a gaba ba. Ko rabuwa za a yi, ai a yi ta mutunci yafi. Wallahi Allah kaɗai san zagi da za a yi mana a unguwan nan, saboda ƙin ɗagawa yaron nan ƙafa da kai. Baba ya juya ya kalle ta a fusace. An daɗe ba a zage ni ba. A cikin masu zagin akwai mai bani mudu ɗaya na shinkafa ne? Ko akwai mai bani 500 na ƙara na yi cefa ne? Ni fa ban hana shi aurenta ba, amma na faɗa masa muddin bai shirya ba, to kar ya ɓata yarinya lokaci. Kuma ni na gaji da halayyata, ina son na aure da ‘yata. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ma cewa yayi, idan wanda kuka yarda da addininsa da mu'amalarsa ya zo yana son ‘yarku, to ku aura masa ita. Addinin Musulunci ya ba iyaye dama zaɓa ‘ya'yansu mazajen aure. Dama can ni ban wani yarda da tarbiyyar yaron nan ba. Wa ya sani ma ko zuwa ya hure mata kunne ta bishi su gudu. Zafir ɗin baba. Na furta da kaina kuka yana cin ƙarfina. Sai ya zabura ya tashi zaune. Zafir ɗin fa, to ubanki ne shi? Ko ƙanin uwarki ne? Ɗan adam babu abin da ba zai iya aikatawa ba ai. Ke kuma ƙwaƙwalwar kifi ce da ke, ga ki so kuwa, sai ya tsara miki ki yadda ki hau ki bi. To daga yau sai yau, kar ya sake sallama ki fita. Ke ban ma yafe miki ba in kika sake kula shi ko a hanya ne. Ban yafe miki wata magana ta ƙara shiga tsakaninki da shi ba. Mama ta tashi tsaye tana dukan ƙirji. Malam kana lafiya kuwa? Wani irin abu ne wannan? Saboda wani ya bullo ya nuna yana son Nur, cikin ƙanƙanin lokaci ya siya bakinka da zuciya da dukiya da baka san ta halacce ko ta haram ba, za ka yadda ka rusa soyayya da baiko ta shekara 3 da ke tsakanin yaran nan? Duk irin iya shegen da Nur take har Zafir ya ganta ya ce yana so, sai kuma ka shiga tsakani yanzu da yake hararo gaba? Haba malam, kar ka yi abin kunya mana, kar ka sa haƙi ya bibiye mu. Baba ya miƙe yana ɗauke mama da mari. Duk wata doka da zan saka a cikin gidan nan ke kike rusa ta, kuma ke kike ba su damar rusawa. Ko a addinance ba ni da laifi, tunda shi ya ce bai shirya aurenta ba a yanzu. Kuma wannan yaro da kike zargi, Allah ya isan masa, domin har yau bai fito ya ce min yana son Nur ba. Don haka ya barki da Allah da zargin lalata alaƙa da kika masa. Kuma bari ki ji in faɗa miki, idan yaron nan ya sake yin sallama kika bar Nur ta fita a bakin aurenki, wato ‘yan unguwa su yi da ni, na shigo cikin gida ki ɗora min tukunyar masifa. To ba zai yiwu ba, dama can Allah ya ba matarsa ba ce. Ya saka takalmansa ya ɗauki rediyonsa ya fice babu ko hula a kansa. Mama ta dube ni ta ƙara min da wani baƙin cikin. Allah ya ƙara, duk abin da ya faru ke kika ja, shegen shishigin tsiyanki ne ya jawo miki. Kuma ni ba zan bari aure na ya mutu ba saboda ke, domin ba zan koma neman gurin zama ko raɓawa ba. Kuma ba zan yarda rayuwar Hannatu da Nabil ta shiga wani hali ba saboda ke. Kaɗan ma kika fara gani. Hawayen da kika yi ta saka ni ina faɗa miki gaskiya kina bijirewa, yau ga sakamako nan kin fara gani. Kuma wannan so mun taɓa ne, baki san me zai biyo baya ba. Sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha. Tana magana tana nuna ni, ta muryarta nake karanta kukanta, domin nawa hawayen sun hana ni ganin fuskarta. A ƙananan shekaruna, na fara ɗanɗana zafi da baƙin cikin rabuwa. Baba ya sauya tunanina, ya rusa burukana, ya wargaza shirina. Ya saka ni a wani gidan kurkuku da ban isa na fitar da kaina ba, ban ma sanya ƙofar fitar take ba. Babu kowa a tsakar gidan, balle na ci wani ne ya riƙe ni isa da ni ƙofar ɗakinmu. Haka kuma ba zan iya faɗa cewar ƙafafuna sun kawo ni ba, domin samun kaina ne tsaye a tsakiyar ɗakinmu yana kallon duhun daren da ya cika ɗakin. Can kuma na ji an dafa ni, murya Hana ta fara isa kunne na. Da ni ce ke, zan auri mutumin nan ko don na samu rabuwa da baba lafiya.
Kuma za ki huta da duk wata masifa tashi da tashin hankali ko faɗa. Idan kika yi aure za ki huta, Nur. Na jiyo na kalli ta saitin inda take tsaye, amma na kasa ce mata komai, sai hawaye ne suke min zuba. A rayuwa ban taɓa jin wani abin tashin hankali ba irin wanda na ji a yau. Sai nake jin kamar sanarwar mutuwa aka min, cewar Zafir ya mutu ya banna a raye. Nur, ki yi addu'a kawai, kuma kar ki bari so ko shashancin da ake ganin ki da shi ya zama silar lalacewarki. Saboda bakin da baba ya cewar bai yafe ba idan kika kula Zafir. Na sulale ƙasa a hankali na zauna a gurin, na rasa me zan yi ko na ce. Kalamai na kamar sun ƙare, duk wani kuzari a yau bani da shi. Me yasa baba zai min haka? Anya ya san yadda nake son Zafir kuwa? Ko kuwa yadda shi Zafir ɗin yake so na? Mama ta yi gaskiya. Ta ce ni na janyo wa kaina, kuma haka ɗin ne. Domin ni ne sila zuwan Karim da abokinsa gidanmu. Gashi sun lalata min baiko ba tare da na san waye mai sona a cikinsu ba. Ba ma su nuna suna sona ba, kuma ba su furta ba, don ban taɓa ganin wata alama da ke nuna soyayya ta a gare su ba. Gaba ɗaya sai na ji kamar mafarki nake. Wannan rana sai ya zame min kamar ba gaske ba. Ni dai na san ina matuƙar ƙaunar Zafir. Irin ƙaunar da nake jin idan ba shi ba, ba zan iya zaman aure ba. A inda na zauna ban tashi ba har garin Allah ya waye, kuma bacci bai kusanci idona ba. Haka kuma ban buɗe baki na ce da kowa komai ba, ban kuma yi ihu ko kururuwa ba, saboda ina ji na a wani yanayi na daban ne da ban saba ji na ba. Bayan na yi sallah asuba na nemi gurin kwanciya na kwanta, sai idona suka ce fir, ba dai bacci ba Nuriya. Ƙaryaki, ba wannan wunin ba. Haka na tashi zaune na ƙura ƙofar wajen ido. Na daɗe a zaune kamun na iya buɗe baki na fara ambatan Allah. Bai wani ƙwaƙwaran motsi ba har Hana ta gama shirinta na makaranta ta fita, ta zuba kunu sannan ta kawo min na har inda nake. Kallo ɗaya ta min, ta fahimci a tsorace nake. Ga ido na yayi wani irin ja kamar wadda ta shekara ba ta yi bacci ba. Ga kununki, in ji mama. Na kalli kunun na ɗauke kai, ina jin ba zan iya kai komai ciki na ba yanzu. Ni dai ba wani sanin damuwa ne ba, amma ina jin ta dab da ni, domin ƙoƙarin raba ni da Zafir da baba yake, ko maye, wani abu da ban taɓa mafarkin faruwarsa ba. Wa alaikum salam, muka ji mama ta amsa sallama Zainab da ke sanye da yunifom ɗin makaranta. Hana ta juya ta fice daga ɗakin, kamar dai babu wanda ya damu da halin da nake ciki. Wataƙila ba su zaton soyayya ta ta kai haka ba, ko kuma gani suke wani abu ne da zan iya manta a take, ko kuma dai saboda ni na janyo wa kaina ne, shi yasa lamarin ya zo min a haka. Nur, lafiya kike kuwa? Kamar an buɗe min ƙofar sassauci, tana tambaya haka sai na fashe da kuka, na kwanta a jikinta, amma na kasa faɗa mata damuwata. Har ta gaji da tambayata ta koma rarashi na. Allah dai ya sa lafiya. Zafir ya je gidanmu shi ma cikin damuwa, ya ce na faɗa miki ya zo jiya amma bai samu ganin ki ba. Wai yana son kwaɗa a gurin aikinsa, ko kuma kwanar ɗan Musa mai ice an jima da ƙarfe 10. A sarance take faɗa min saƙon na Zafir. Abin da Hausa yake cewa ga bikin zuwa babu zanin ɗaurawa, domin ban isa na tsallake umarni da furucin mahaifina na je na gan shi ba. Kuma a yau bana jin zan iya buɗe wa ƙawata cikina, balle na faɗa mata damuwata da babu mai mun maganinta sai Allah. Nur, akwai wata matsalar ne? Faɗa min ko menene dan Allah. Na girgiza mata kai, na matsa baya na kwanta ina mai da numfashi da kyar. Wai faɗa kuka yi da shi ne ko kuma me? Nan ma dai ban ce mata komai ba, har ta gaji ta tashi ta fita, ta bani rungume da bakin ciki na. Ban iya fitowa na yi komai ba har mama ta gama aikinta na gida. Ya ya ɗauko ruwa sannan ya wanka ya fita. A nan na samu miƙewa tsaye ina jin kaina na masifar ciwo. Ga wani irin jiri da nake ji yana ɗiba ta yana yawo da ni. Ruwa na zuba na shiga ban ɗaki wai saboda na samu ne wanka, amma sai na kasa yin wankan. Na zauna a ban ɗakin ina ta kuka. Hankali na bai ƙara tashi ba sai da wani almajiri ya shigo ya ce wai Zafir yana sallama da Nur. Mama ta ce masa ya je ya ce bana gida. Rungume kaina ne ina ta kuka babu mai rarrashi na. Har sai da na gaji na tashi na ɗaura zani na, na fito ba tare da na yi wankan ba. Na aje ruwan a waje, sannan na nufi ɗakin mama. Na zauna daga bakin ƙofar ɗakin ina kuka. Na ce mama, wallahi dan na daina abin da nake, ba zan sake ƙin jin maganar kowa ba. Mama ki yafe min kuskure na, kuma dan Allah ki roƙa min baba, ya ce ya yafe min, ya yi haƙuri, ya banni na auri Zafir dan Allah mama. Kaya take ninkewa, amma hakan bai hana ta ta kalle ni ba. Ta ce kin fi kowa sanin halin babanki ai. Yanzu ya ga mai kuɗi, ba zai yarda da soyayyarki da yaran nan ba. Kuma ni ban ga laifin ubanki ba. Dama tsuntsun da ya ja ruwa, ai shi ruwa kan doka.
Tun abin nan bai yi nisa ba ya kamata a ce kin gane gada zare kike ɗinka wa kanki. Amma ina? Hankali ya yi yamma, ke kin yi gabas. Idan kika ga babanki bai haɗa auren nan da wannan mutumin ba, to sai idan shi ɗin ne ya ce baya son ki, ko kuma wani ya gani wanda ya fi shi. Ba so na yake ba mama, wallahi wata kalmar soyayya ba ta taɓa shiga tsakanina da shi ba. Na faɗa da muryar kuka, wani kukan na cin ƙarfina. Wannan kuma ke kika jiyo, ga 2,000 nan ki tashi kai gidan mai adashi, bashin da kika ce min kuma ban gama biya ba. Ta jeho min kuɗin, ni kuma sai na kai hannu na ɗauka. Na kalle ta sannan na tashi na fice daga ɗakin ina hawaye. Ɗakinmu na koma na zauna, gaba ɗaya sai na rasa abin da ke min daɗi. Na kusa minti 30 a ɗakin ina kuka, har sai da mama ta yi magana, sannan na yunƙura na tashi. Idona a kumbure, na saka rigata da hijab, na riƙo kuɗin na fito. Na saka takalmina na fice daga gidan. A'a, to wai ni yaushe aka yi magana ma da baba cewar Karim zai auri Nur, da baban ya ɗauki wannan ɗigimi ya ɗora a kai? Haka kawai daga ganin hadari sai kai wanka da kashi? Ta, ke dai Nur Allah ya jarabce ki a ƙananan shekaru. To, ma ji ma gani dai wai an binne tsohuwa da rai. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.